Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Idfa billati hiya ahsan.
Na'am.
Ka mayar da abin da yafi kyau. Idfa ma'ana ka tunkuɗe, billati hiya ahsan, da ɗabi'ar da tafi kyau.
Gaske.
Alkasla shine ɗabi'a, min as-safhi wal i'radi anhu, da afwa da yafiya da kuma kau da kai ga barinsu. Wannan ita ce ɗabi'a mai kyau wadda ake buƙatar dukkan musulmi yana da ita. Ka zama mai kau da kai, ka zama mai yafiya, ka zama mai afuwa. Dukkan abin da aka yi maka, to ya zama kana da yafiya, kana da kau da kai, kana kuma da yin afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yi masa wani abu na cin zarafi ko ɓata rai ka ga ɓacin ran annabi ba, inda shi aka taɓa kwata-kwata. A kullum shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin afuwa yake ga bayin Allah. Inda ka taɓa yi shi ba zai nuna maka ma ka cutar da shi ba, saboda kyakkyawar ɗabi'a da kuma kyautata mu'amala da dukkan wanda suke tare da shi.
Na'am.
To haka ake so kai ma ka zama mu'amala ka ta yi kyau, ka zauna lafiya da kowa. Iyalanka da kuke tare da su a gida, ka zama mai afuwa gare su, kar ka zama mai kama su da laifi, ko kuma kullum kana dakon ka ga ta ina za su maka laifi ka kama su da laifin. Kar ka zama haka, a kullum ka zama mai musu afuwa kullum. A Sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu kadimin annabi ne, sai da ya shekara 13 yana wa annabi hidima. Amma ya ce wallahi annabi bai taɓa ce masa dan me kai kaza, dan me baka yi kaza ba. Duk abin da annabi ya sa shi in yayi daidai sai ce yayi kyau, in ya kuskure kuma sai annabi ya ce kar ka damu, haka Allah ya tsara abu. To haka ya kamata dukkan mu zama masu yafiya, mu zama masu afuwa. Kar ka damu da cewa in an maka za ka ɗau mataki ko kana da hanyar da za ka bi ka ɗau mataki. A kawai afuwa, yafiya kawai shine zai sa ka zama cikakken masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ta'ala yake gaya annabi ya ce idfa billati hiya ahsan, ahsanu sayyi'a, ma'ana mummunar ka share ta, ai azahum, cutar wasu iyaka gare ka. Wa hadha qabla al-amri bil qital, sai da aka hora annabi da cewa yaƙe su ne ma tukuna annabi ya fara maida wato martani akan taɓawar da kafirai suke wa musulunci da musulmai. Allah ya ce nahnu a'lamu, mu ne mafiya sani bima yasifuna, da abin da suke siffantawa, ai yukazzibuna, abin da suke karyatawa, wa yaquluna, da abin da suke faɗa marasa kyau akan ka da akan Qur'ani da musulunci. Mun sani, fa nujazihim alaihi, za mu kuma sakanta musu akan shi. Sai Allah ya ce
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah ta'ala ya ce wa qur rabbi, ya rasulullahi ka ce rabbi ya Ubangiji,
Na'am.
A'udhu bika, ina neman tsari da kai. Anan ana koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya koyar da dukkan musulmai yanayin yadda ake komawa Allah cikin dukkan komai. Shine anan Allah ya ce wa qul, ka ce rabbi ya Ubangiji, a'udhu bika ay a'tasimu bika, ina neman tsari da kai, kai ɗin ka kiyaye ni min hamazati shayaɗini, daga wato yafice yaficen shaidanu, ai na zagatihim shine yafice yaficen su, bima yuwaswisuna bihi, da abin da suke sa waswasi da shi.
Na'am.
Wa a'udhu bika, ka ce ina neman tsari da kai rabbi ya Ubangiji, an ya haduruni, da a ce waɗannan shaidanun sun halarto min, fi umuri, cikin dukkan lamurana.
Li'annahum, domin su, innama yahduruna bisu'in, su shaidanu ba su halartowa da alkhairi sai dai da sharri, sai da mummunan abu. Tun da haka ne sai Allah ya ce to ka nemi tsari akan Allah ya kiyaye ka. Wannan aya abin da take nunawa shine ka nemi tsarin Allah daga dukkan abin da zai cutar da kai. Kamar yadda muka faɗa a jiya, musulmi kar ya sakaci da yin addu'a cikin dukkan al'amuran shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu azkar na safe da na yamma, da hatta shiganka gida, hatta fitowarka a gida, hatta shigarka kasuwa da fitowarka, hatta cin abincinka, hatta shiga banɗaki, hatta hawa abin hawa lokacin da zaka hau mota kai bulaguro, ko mashin ko keke ko dabba ko menene zaka yi mu'amala da shi. Manzo Allah ya koyar da kai azkarin da zaka yi a daidai lokacin da zaka aiwatar da wannan abu. Ana so ne ka samu abu biyu.
Na'am.
In kai za ka samu dafa'i, tsaron da za ka gama da wannan abin lafiya.
Gaske.
Sannan kuma a rubuta maka ladan kayi ibada, ka raya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To shi saka anan Allah ya koyar da Annabi ya ce ga yadda zaka ce, saboda su shedanu wasu irin halittu ne kuma suna tare da mu. Ba yadda aka iya, Allah ya haɗa mu da su zama a duniya ɗaya.
Na'am.
Ana tare da su a nan duniya ɗaya ake tare da su.
Na'am.
Shi ya saka dole a samu tsaro daga sharrinsu, domin suna da sharri irin nasu.
Na'am.
Ba aljani ko shaidani ba, ɗan uwanka ɗan adam ba yana da nasa sharrin wanda sai ka nemi tsari daga shi.
Gaske.
Kamar yadda a koyarwa da aka kawo cikin suratul Nas, kaga sai da yace minal jinnati wan nas. Neman tsarin dole ka nema daga sharrin aljanu da kuma mutane. In muka duba a shiganka banɗaki, lokacin da zaka shiga banɗaki, sai manzo Allah ya koyar cewa in ka zo shiga sai ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'is. Sai ka faɗi wannan addu'ar, sai ka shiga da kafar hagu. Kafar hagu ake fara shiga da ita, ba da kafar dama ba. To ma'anar min al-khubusi wal kaba'isi, malamai suka ce neman tsari ne Allah ya kiyaye ka daga sharrin shedanu mazansu da matansu. Kubusi mazansu, wal kaba'isi da matansu. Domin shi banɗaki gidan shedan ne. Dukkan banɗakin ka, duk yadda ka gyara banɗaki, duk yadda ka kashe mar kuɗi, kar ya yaudare ka, mafaka ce ta shedanu. To dole in zaka shiga kuma ka tsaya ka aiwatar da sunnar da Annabi ya bayar ya aiwatar. In zaka shiga sai ka tsaya ka yi wannan addu'a, kuma ka shiga da kafar hagu. Idan ka shiga ba a buƙatar ka yi magana a cikin banɗaki har ka gama buƙatar ka, har ka fito ba a so ka yi magana. Sannan lokacin da ka shiga, mala'ikun da suke tare da kai za su kau da idonsu ne. To idan ka yi magana sai su ɗauka ka gama. In sun juyo, in sun ga tsirecin mutum, sun gan shi a hali na tsireci, to a nan ransu yakan ɓaci. Wasu malamai sukan ci har suka sa tsinuwa a ciki. To shi ya saka ba a so ka yi magana har ka gama. In ka tashi lokacin da za ka fito bayan ka yi tsarkinka yadda ya kamata, to in ka fito sai ka ce gufuranaka, alhamdulillahi allazi azhaba anni al-adha wa afani. Wannan fitowa ban ɗaki kenan. Sannan in kai haka, manzo Allah ya ce Allah zai kiyaye ka daga dukkan sharrin shedanin da suke cikin banɗaki. Allah ba zai bari su taba ka ba. Amma rashin yin addu'a lokacin shiga banɗaki to yakan jawo mutum ya ci karo da sharrin shedanun da ke cikin banɗakin. A nan ana samun wasu cututtukan da ma za a daɗe ana fama da su ba a samu warkewa da wuri ba, saboda sharrin shedanu na banɗaki. Haka idan za ka shiga gida, lokacin da za ka shiga, suna ta karantar ka shiga da kafar dama.
Na'am.
San samu sai ka ce bismillah, Allahumma inni as'aluka khairal mauliji wa khairal makhariji. Sai ka fita, sai ka shiga kai. Idan ka shiga kuma akwai buƙatar ka yi sallama a cikin gidan naka. Ko da iyalanka suna ciki, ka musu sallama. In ka yi sallama, in suka amsa, sai ka karanta qul huwallahu ahad, sai ka karanta ayatul kursi idan da daddare ne. Sannan haka idan zaka fito a gida, lokacin da zaka fito a gida, ka fito da kafar dama. Idan ka fito kuma sai ka ce bismillah, tawakkaltu ala Allah, La haula wala quwwata illa billahi. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw adriba aw udraba aw a'tadi aw yu'tada alayya aw ajhala aw yujhala alayya. Haka manzon Allah ya karantar. Lokacin da ka fito kai wannan addu'a ka karanta ayatul kursi, to duk inda zaka shiga a wannan tafiyar taka babban dafa'i ne da jalabi, ba abin da zai same ka, zaka je lafiya kuma ka dawo lafiya. Sannan haka lokacin da in bulaguro ne, in ka fito lokacin da zaka yi tafiya, in ka zo abin hawa ka hau da bismillah. In aka kai ka tasha ka sauka, lokacin da zaka hau mota sai ka shiga motar ma ka hauta da kafar dama. In ka shiga, in ka zauna ka daidaitu, annan sai ka yi ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah. Nassin da ya kawo wannan sai ce ana so lokacin da zaka aiwatar, sai na ale ce ka ringa yi kana murmushi lokacin da zaka faɗi wannan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar din, to ka faɗe shi kana murmushi. Idan kai sannan sai ka ce Allahumma anta sahibu fi safari wa anta al-khalifu fil ahli, na'udhu bika min su'il manziri fil mali wal ahli wa min wa'atha'is safari, Allahumma dawwi lana al-bu'da, bismillah subhanallazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. In kai wannan sai ka karanta ayatul kursi, ka karanta basmala kafa 19, a kafa 22 kai, sannan sai ka karanta ayatul kursi kuma kafa 19, sai kai wa annabi salati. A nan insha Allah in ka shiga mota kai wannan, duk tsawon tafiya, duk yadda hanya take, to a wannan ne da yake cikin wannan motar kai wannan addu'a, ba kai ba, hatta wanda suke tare da kai, albarkacin wannan addu'a taka, to Allah zai ba ku tsaron da za ku je ku sauka lafiya, ku gama aikin ku lafiya, ku dawo gida lafiya, kuma ka zo ka tada iyalanka da kabari da gida lafiya kalau. To wannan duka karantarwa ce da addini ya ɗaura mu a kai. Ma'anarsa lokacin da zaka fita in ka ce Allahumma anta sahibu fi safari, abin da yake nufi kana roƙon Allah ne, kana cewa ya Allah anta sahibu, Allah kai ne abokin tafiya fi safari a cikin wannan bulaguran nawa. Allah kai ne zaka aboce ni cikin tafiyar, ba na so in tafi ni kadai, duk inda nake ya Allah ya zama kana tare da ni. Sannan kuma wa antal khalifu fil ahli, ya Allah iyalaina da na bari a gida da dukiyata da komai nawa, ƴaƴana, ya Allah wa antal khalif, kai na bari kamai ya zama motsawarsu da tashinsu, shigarsu da fitansu, ya zama kuma kana tare da su, kar wani abu mara kyau ya same su. To kaga wata irin addu'a ce shamila, su iyalan ka bar musu Allah, kuma kai ma ka tafi da Allah. Ka duba irin wannan addu'a ga mammiya wadda manzon Allah ya bayar. Anta sahibu fi safari kuma wa antal khalifu fil ahli. Fitarka kana tare da shi, ya yadda ya zame maka abokin tafiya, sannan kuma iyalanka ya yadda ya zame musu mai tsaro a gida. Kaga Allah ne kaɗai zai iya maka wannan. To haka ya kamata kai gabatar da wannan addu'o'i lokacin da zaka fita. Sannan in kai wannan zaka je lafiya, ka dawo lafiya, kuma ka tada iyalanka lafiya. To wannan kaɗan daga irin addu'o'in da annabi ya karantar. Sannan haka in ka zo kwanciya, ka tabbatar kana da alwala. Domin wacce addu'a da kai ta fitowa a gida, lokacin da ka fito ɗin nan da kafar dama kai wannan addu'a, to idan da yake akwai shedanu, idan shedanu suka taso maka da niyya za su cutar da kai, babban shedanu su sai ya ce a'a, ku mai da hankali, wannan bawan Allah da kuke gani yayi addu'a da duk shedanin da ya tunkare shi ba zai gama lafiya ba. To sai ya kabuta lafiya. Sannan da safe in kai sallar asuba, in kai sallar asuba cikin azkarinka, manzo Allah ya ce ka sako da wannan azkarin, sai ka ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Sai ka karanta huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwar rahmanur rahim, huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Idan ka karanta waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul Hashr, sai manzo Allah ya ce kana gamawa Allah zai turo maka mala'ika 70,000 su baka tsaro. In ka karanta da safe za ka yi ne da mala'ika 70,000 masu baka tsaro. Sannan in ka karanta da yamma bayan magariba kuma za su kwana da kai har zuwa wayewar gari. A tsakanin nan da safe inda kwananka zai kare ka mutu, to za ka sa sunanka ne cikin shuhada'u. Haka da daddare in ka yi kafin gari ya waye, in kwana zai kare ka koma wa Allah, Allah zai sa a rubuta sunanka cikin list ɗin shuhada'u. To wannan duka ƴan uwa azkaru ne. Sannan lokacin kwanciya kar ka kwanta ba alwala, ka yi wudu'un nau, alwalar bacci. In kawo kan shimfiɗarka sai ka buɗe hannayenka sai ka karanta ayatul kursi ka tofa, qul huwa da falaki da nasi kuma uku uku sai ka tofa, sai ka shafe dukkan jikinka da shi. In kai haka kamar ka sa rigar ƙarfe da wandon ƙarfe ne a jikinka. Shedani ba zai zo kusa da kai ba. Lokacin da za ka kwanta kuma sai ka kwanta a tsagin jikinka na dama, ka ɗaura kuncinka akan tafinka na dama, sai ka ɗaura hannunka na hagu akan cinyarka ta hagu, sai ka ce bismika Allahumma amutu wa ahaya. Sai ka kwanta haka, bismillahi bismika Allahumma amutu wa ahaya. In ka kwanta a nan kuma sai ka yi bismillah 21, ayatul kursiyu kafa ɗaya. In kai wannan sai ka yi addu'ar addu'o'in da ka iya duka in ka yi. To idan ka kwanta a nan duk shaidanin da zai zo maka Allah zai sa mala'iku su buge shi, ba zai zo kusa da kai ba. Ko mummunan mafarki ba za ka ke ba inda kana wannan azkar. Sannan sai ka ce Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika ragbatan wa rahabatan ilaika. Allahumma la malja wa la manja minka illa ilaika. Allahumma amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyyika allazi arsalta. Manzo Allah ya ce ita wannan ana sa ta a ƙarshen addu'o'in kwanciya. To idan kai wannan shedan ba zai rabe ka ba. Kana farkawa cikin dare kuma kana farkawa abin da ake buƙata kai kalmar shahada. Idan kai akwai wani kullin da shedan yake akan mutum, babban shedan wani kulli guda uku, to ɗayan zai kunci. Idan ka je kai alwala ɗayan ma sai ya kunci. Idan kai raka'a biyu ɗayan ma sai ya kunci. In ka kwanta ka ƙara shi baccin ka washe gari in ka ta sai ka tashi cikin nishaɗi da jin daɗi da walwala, ba ganda ba kasala. To ƴan uwa wannan dai duka na kawo mana su ne ƙarƙashin wannan ayar da take nuni da cewa wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Saboda haka sai mu riƙe wannan addu'o'i ya zama mun ɗauke su mun haddace. Wannan ita ce rayuwa ta musulmi. Komai naka ya zama akwai azkaru a ciki, kuma duk ɗaya in kai kara ya sunnar annabi ne. Allah ya taimake mu. Musamman iyayenmu mata su lazimci wannan addu'o'i, domin shaidanu sun fi wasa da su. Musamman iyayenmu mata ku lazimci wannan addu'o'i. Allah ta'ala ya ce Na?
Akwai littafin da za a same su? Akwai littafin da za a same su?
Akwai kamar wannan littafin menene sunan nahi?
Addu'i kutara.
Hisnul Muslim. Yawa mai Hisnul Muslim ya dan tara su a ciki. Dan littafi ne bai wuce haka ba. Ya tara su a ciki. Bai wuce kuma ka sayi shi naira 200 ba. Duk wannan adoyin da muka kawo su ɗin nan akwai su a ciki. Eh, alazamce su. Musulmi kar ya zauna ba addu'a, ba zai yiwu ba. Rayuwa yanzu sai da addu'a.
Na'am.
Sai Allah ya ce
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Wannan mai ɗan ihun nan ya ɗan mana haƙuri mana. Ihun nasu ya yawa. Na. Allah ta'ala ya ce hatta iza jaa adahumul maut, har idan mutuwa ta zo wa ɗayansu, wara'a maq'adahu minan nari wa maq'adahu minan janna, har aka nuna mar mazauninsa a wuta da mazauninsa a aljanna.
Na'am. Allahu.
Daman ka'idar yadda take shine idan mutum ya mutu, In aka kai shi aka sa shi a cikin kabari aka binne, duk yana jin abubuwan da ake yi.
No.
To manzo Allah ya ce har zai ke jin takun takalman wanda suka rako shi, tap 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 na takun ne suna ji. To daga nan sai manzo Allah ya ce ja'ahu malakani, sai mala'iku guda biyu sai su shigo masa cikin kabarin. Idan suka shigo, fa aqadahu, sai su daga shi su zaunar da shi. Fa yaqula lahu, sai su ce da shi ma taqulu fi hazar rajul? Su nuna mar manzon Allah su ce me zaka ce akan wannan mutumin namijin nan? Sai manzon Allah ya ce ammal mu'min, idan mu'mini ne, fa yaqulu, sai ya ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasul, na shaida ai shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan ai an gaya mana shi, an yi ta siffanta mana shi, wannan ai annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, shi ne wanda Allah ya aiko shi, ya zo da kaza. In ya gama wannan, sai mala'ikun nan sai su fuda ƙasa. In suka fuda ƙasa, sai ya tafi can ƙasa ta bakwai inda jahannama take, sai su buɗa. In sun buɗa, sai su nuna mana gidansa na wutar jahannama, sai su ce leƙa ka gani. Sai ya leƙa, idan ya gani ya tabbatar gidansa ne na wuta, sai wannan mala'ikun su ce amma kar ka ɗaga hankalinka, gidanka ne, inda baka san wannan mutumin ba to can zaka je. Amma yanzu abdalaka Allahu bihi min aljanna, Allah ya canja maka shi da na aljanna. Shi wancan an ajiye wanda zai canje ka a wuta. Akwai tagabun da ake yi. Sannan sai Allah ya ci a rufe. In aka rufe a gyara wurin, sai a buɗa mar gidansa kuma na aljanna a sama. Sai a ce kaga wancan gidanka ne na aljanna, wannan shine matabbacinka, saboda haka yanzu wancan gidan naka shine inda zaka koma. Sai ce to a miƙa shi mana a huta kawai. Sai mala'ikun su ce a'a, sai an tada kiyama, sai an gama an yi tada kiyama an yi hisabi. To sai Allah ce to yanzu wannan ɗan lungun na kabari ku buɗa mana shi, ko ta ina za a buɗa ma zira'i 70 70 aƙalla. Sannan sai Allah ce ku kawo shimfiɗu masu kyau ku shimfiɗe mar cikin kabarin, duk abin da mutum zai kwanta ya ji daɗi a kai ya samu nutsuwa, ku shimfiɗa mar. Sai a masa wannan shimfiɗar a gyara mar komai. Sannan sai mala'ikun su ce to nun naumatal arus, kwanta ka yi barci irin na ango, baccin ango za ka. To idan ya kwanta zai bacci ne iya san rai. Ka san shi ango ko amarya idan ya kwanta ko ta kwanta ba mai tada shi in ba masoyin shi ba. To irin wannan baccin, wannan zai iya tabbatar mana yan uwa da matsayi da daraja na aure. Ka duba ba aure har maganarsa ake a kabari fa. Ɗakin amarya da harkar da ake a cikin ɗakin da irin kwanciyar da ake duka, hatta irin baccin da mai aure yake yi shigowarsa ɗaki na farko, gashi mala'ika zai ce wa mai zaman kabari, tunda ka gane waye annabi, kwanta ka yi barci irin na angwaye. To kawai sai ya kwanta kuma. In ya kwanta zai ta barci, ba zancen tashi ka yi sallah, ba zancen tashi mu je gurin wa'azi, ba zancen tashi mu je kasuwa, ba zancen tashi mu kaza. Da ka sani daga hankali babu shi, babu. Za ka taɓa cinka iyalan san ranka har kafin a tada kiyama. To sai manzon Allah ya ce amma shi munafiki ko kafiri idan aka daga shi aka nuna mar annabi aka ce mata qulu fi hadha rajul, me zaka ce akan wannan mutum? Amsa kawai sai ce la adri, ban san shi ba. Aqulu ma yaqulu nas, me zaka ce? Sai ce ina faɗan yadda mutane suke faɗa kawai. Ya ce bai san annabi ba. Sai su ce la daraita wala talaita, ba an baka malamai baka je kayi karatu gurin su ba kuma baka san waye annabi ba. Duk magana da ake akan annabi nan kai baka san shi ba. La daraita wala talaita, baka sani ba, baka karanta ka sani ba. Abin sai ba su haushi.
Ɗaya daga cikinsu zai ɗaga wata guduma a hannun shi. Annabi ya ce zai dubi tsakiyar kansa ko goshinsa, in ya gabza mar zai wata ƙara. In yi ƙara, manzon Allah ya ce ba abin da ba zai ji wannan ƙaran ba a halittun Allah in ba ɗan adam da aljani ba, illa sakalai ne, su ne kaɗai ba za su ji ƙaran ba. A kabari in aka mar wannan dukan, shi yasa za ga wani sa kawai dabba ta razana, ta ji kuka da ƙara da ƙugin wanda bai san annabi a kabarinsa ba ne. Sai a buɗa mara gidansa na jahannama, sai a ce tuka gidanka ce. Ƙasa kuma ya ta matse shi, ya ta ce dama ina kwafe da kai kafin ka shigo, tun da yau ka zo cikina baka san annabi ba, baka karanta an gaya maka shi ba, shikenan tun da ka zo. In ta matse shi, an ce sai ƙasusun haƙarƙarinsa sun haɗe, yadda ka san leda haka zai zama. Kuma sai a jefa shi, sai a ci ga makwancin ga wurinka can kafin a hisabi. Kuma wannan ɗan ƙaramin gurin ƙara matse shi, haka ƙasar za ce ta murje shi a ciki, haka za ce ta matse shi. To ƴan uwa, kaga wannan fuskokin guda biyu duka gashi an gaya mana su ana. Shi ya saka ka tsaya ka san waye annabi, ka gane manzon Allah, ka yi riko da shi ciki da waje, ya zama baka da komai sai shi, ya zama ka yi riko da shi. To wannan ba ƙaramar dabara ba ce. Ka ƙure karatunka gaba ɗaya akan gane ya manzon Allah yake gwargwadon iyawarka, kuma ka yi karatun gurin malaman da suka san annabi, ka yi karatun gurin waɗanda suka san annabin, suka so annabin, Ahlus sunnati na haƙiƙa. Ka yi karatun a gurin su gaya maka waye manzon Allah. Ka yi riko da malaman da suka san shi, saboda ka samu su sada ka da shi. Amma duk inda za ka ji ana maganganu marasa daɗi a janabin manzon Allah, to kar ka ɗauki wannan ɓangaren, saboda za a kai mutum a baro ne. Shi saka mu yi ƙoƙari, yana daga gane annabin da san shi ɗin. Duk abin da aka ce na manzon Allah ne, to ka dubi girma da ƙimar wannan abu. Kawai abin da zai zo maka are, abu kazanan da ake magana da shi na manzon Allah ne, shikenan an gama, an wuce gurin. Ya aka ce wannan abin ya takalmin annabi ya fi kowa saboda na annabi Muhammadu ne, an gama ai kawai, an gama, shikenan kawai an wuce gurin, an wuce. Aski fa za a marfa, sahabbai suka kewaye shi suna jiran gashin annabi a ce zai sauka ƙasa. Suka ce ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi kansa gashin baya so ya bar jikin annabi. Abin tausayi. Ita kuma ƙasa jira take a asko gashin ya faɗa kanta ta samu albarkar gashin. Sahabbai kuma sun kewaye sun buɗe hannayensu, jira suke gashin ya zubo su tare. Da ya ga za a yi kokowa, sai annabi ya ce a yi haƙuri, ina Ɗalhatu? Sai ce gani. Ya ce to kowa da Allah ka ba da haƙuri, kowa ya zauna. Idan aka aske, ka karɓi gashin a hannunka ka tara. Wannan annabin ne yake faɗa ba. Ka karɓi gashin sai ka riƙe hannunka ka tara, ka tabbatar ko ɗaya bai sauka ƙasa ba. In aka gama askin, to sai ka bi sahabbai, kowa ya haƙuri, ka rarraba wa kowa sili-sili, kowa ya samu gashi. Wannan gashinsa ba sai aka raba wa kowa, tun masu rabo wanda suke da rabon abin suka samu. A cikin waɗanda na sayi ɗan da sunansu cewa sun samu, akwai Khalidu ɗan Walid, akwai Imamu Anas ɗan Malik. Shi Khalidu ɗan Walid da ya samu, yana da wata hula haka da yake sa aka, sai buɗe cikin hular, sai ya tsaga tsakiyar hular, sai ya sa gashin a ciki, sai ya rufe, sai ya ɗinke, sai yake sawa a kan shi. Duk inda zai shiga ya san cewa a kan shi yana dakon gashin manzo Allah sili ɗaya. Sai da ta kai fagen da bayan wafatin annabin, Idan za a je yaƙi sai su ce wa Khalidu, ɗauko mana hularka. In ya ɗauko hular aka je gurin yaƙi, sai su ɗaga hular, sai su yi tawassuli da ita, sai su ce, ya Allah, muna tawassuli da hulan nan, albarkacin wannan hular, ya Allah, ka ba mu nasara akan kafirai. Sai kuma Allah ya ba wa sahabbai nasara su ci galaba akan kafirai albarkacin hular da take ɗauke da silin gashin annabi. Haka wata rana wani kafiri ko ganewa ya sai fuzge hular, sai ya shiga cikin kafirai a guje. Wannan sahaban ya bi shi, ana sare shi, ana suka baya shi, sai je dai kwato hular ya fito da ita, jikinsa na zubar jini. Sabai suka ce, za ka kashe kanka akan hula? Sai ce, a'a, ba hular ba ce. Sai juya hular, sai ya ga tsakiyar, sai ya fito silin gashin annabi a ciki. Sai ya ce, wannan gashin na manzan Allah ne. Suka tabbatar gashin annabi ne, suka ta tabarruki da shi. Shine sai ya ce, to hular kafiri ya ƙwace. Ya ce, ni kuma da bar silin gashin annabi ɗaya a hannun kafirai, gara ni ɗin in rasa rayuwata. In ji wannan sahabin. Ya ce gara ya rasa rayuwarsa kwata-kwata da ce silin gashin annabi yana hannun kafirai. To wannan fa wanda suka zauna da shi zamani ɗaya ne, ‘yan uwa. Wanda suka zauna da shi zamani ɗaya, duniya ɗaya, ƙarni ɗaya, gari ɗaya, masallaci ɗaya suke sallah, suna ganin shi yana ganin su, suna magana da shi yana magana da su. Amma duk da haka girman kullum ƙaruwa yake a cikin zukatansu da jikinsu da ruhinsu. Yanzu ga yadda suke da gashin annabi. Shi kuma Imamu Anas nashi da ya samu sai ya ɗaure ya aji. Kuma dama Allah ya masa addu'a ta daɗewa a duniya, don sai da ya haure shekara 100, kuma ‘'ya'ya da jikoki sai da ya ga sama da 100. Da jinyar ajali ta kama shi, sai kira ‘ya'yansa ya ce, wannan ƙyallen da kuke gani, sai ya kunce nuna musu ce silin gashin annabi ne. Idan na cika in kuma wanka kuka man likafani, kafin ku ɗaure likafanin ta sama, sai ya ce, kunce wannan ƙyallen, ku fiddo silin gashin annabin nan, ku buɗe bakina, ku ɗaga harshe na, ku sa mun shi cikin bakina, ku kwantar da shi a cikin bakina ƙasan harshe na, sai ku rufe bakin ku ɗaure likafanin.